Mun zo da saƙo ne na abubuwan da muka san ya saba faruwa. Shekaru da dama ana samun ruwan sama yana faruwa, mutane ba su sani ba, ko kuma da can mun san ana irin buɗe littafi kowane shekara, ana gaya mana za a yi fari, za a yi ruwa, za a yi kaza da sauransu. Wannan at our local community level ake wannan. To yanzu sai Allah ya kawo zamananci. Kafin kowane shekara ya zo, akwai hasashe da ake yi a gane yanayin ruwa ko yanayin iska ko wani abin da zai faru a wannan shekara. To an yi irin wannan na wannan shekara, aka no aka kawo mana mu ne masu muka duba, muka dubi irin batanci da irin lalacin abubuwa da ke faruwa da rashin rayuka da dai bala'i-bala'i da ke addaban mu. Muka ce to ya kamata mu zo kowane state da irin nata abin da yake damunta. Mun yi a Sokoto, muna yi a kowane state a Nigeria. To yau mun zo Zamfara mu faɗakar da ku saboda responsibility ɗinmu, mu gaya muku mu yi abin da mu ma za mu iya yi. Ba za ka ce bala'i ko wani abu kar ya same ka ba, kana kullum addu'a muke yi kar ya faru. To amma in muka san abin da zai faru, aka ce gyara kayanka bai zamantowa sauke mu raba. To dalilin da ya kama nan kenan, mu faɗakar da ku local governments ɗin da abin zai shafa da irin bala'in da muke expecting ma zai zo, mai kokari mu kauce masa saboda mu rage impact ɗin. Ko da ya zo ya faɗo, ba mu yadda za mu yi, sai dai mu kawo namu irin gudunmawa da aka saba da sauransu. Ba mu son hakan ya faru saboda kar a yi rashin rayuka da yawa. So in aka ce mu dan gyaggyara, akwai abubuwan da za mu yi a presentation nan gaba wanda zai faɗakar da mu mai ake bukata a national level, a state level, a local level, har community level. Shi yasa za ku ga mun ce a gayyato da local government da sarakuna, duka stakeholders. Za ku ga ma security, saboda dole sai an yi da security because su ma suna da role and responsibility. Za ka iya cewa ai su sai bandit ko wani abu, to shi ma disaster ne. To Allah ya kare mu gaba daya. Summaryn abin da muka zo da shi kenan, insha Allah.
Ita Ministry of Environment ma'aikata ce wadda akwai department wanda ake cewa Flood and Control Erosion. Na sani muna samun synergy, haɗin kai tsakaninmu da NEMA da kuma ita ma'aikatar jinƙai wadda shi a Honorable Salisu Musa ke shugabanta. Don haka muna kira ga jama'a da su ba mu haɗin kai. Gine-gine da ake yi ana tare hanyar ruwa da kuma ana yadda shara duk yadda aka ga dama, ko ina aka yadda shara, a yadda leda na a yadda shara da sauransu. To muna son da Allah jama'a, uwayen mu sarakuna su haɗa ma jama'a su, don Allah waɗannan abubuwa ya kamata a daina su, saboda su ruwa in sun zo dole su samu hanyar wucewa. So don haka muna fata, mun san cewa wannan shekara akwai Allah ne kawai.
Wani farin ciki aka yi shi wanga taro don malami saboda mu'atar al'umma, kuma da tare da gabatarwa yau domin a faɗakar da mutane, domin su faɗakar da mutane muhimmancin kare kansu daga faɗa bala'in ambaliya. Idan ka ga maƙwabcinka ko kai ka tashi ka tushe ruwa, hanyar ruwa, don ka da maƙwabcinka, to Allah na iya maka da abin nan bala'in ko kuma gare ka. Zuba shara, zuwa a duke hanyar ruwa, ka ga hanya.
Disaster abu ne, idan ana magana flood disaster, abu ne mai haɗari. Kamar yadda magabata suka yi magana, akwai blockage na inda ruwa ke bi. Wannan abubuwa suna daga cikin abin da contributing na wannan flood disaster da ake yi. Sannan akwai eriyoyi cikin garin Gusau wanda za ka je ka duba gani inda mutane sun kai gidaje, kamar irin hayan, is it hayan river, something like this, hayan ɗan Hausa. Idan ka je ka ga mutane sun kai gina wurin, ba za a akwai haɗari. So idan aka ce ruwa, kwanakin ba mun je shekara 2 suka wuce, mun tara stakeholders, mun zo da mun yawo da hayan ɗan Hausa da ƙofar Jange da ma ci da mun yi da microphone mun zo.
Muna ayyuka tare da gwamnati, muna tallafa ma ayyukan gwamnati ta hanyar samar da awareness da sensitizing mutane akan yadda za su kula da hanyoyin ruwa da tsaftar muhalli domin kauce ma
Bata wanda na karanta na mai girma gwamna, Wanda ba da son ran shi bane bai samu halartar wannan taro ba. Bayanai sun gabata daga bakin shi Honorable Commissioner na Humanitarian da shi kan shi wakilin DG da Permanent Secretary Environment da sauran magabata da suka yi magana. Wato shi wannan al'amari na muhalli ya rataya a kan wuyan mu duka, shugabannin al'umma, masarautu, uwayenmu sarakuna da su kansu shugabanni na kowane bangare. Muhimmancin wannan zama ya ta'allaka ne duba da cewa shi iftila'i ba mu fata ya zo, to amma fa idan ya zo, ba babba ba yaro, ba sarki ba talaka, ba attajiri ba mai ba talaka, na riga na faɗa, ba ƙauye ba birni. Wayannan abubuwa da kuka ji ana ta bayani a kansu, abubuwa ne wanda shi kan shi mai girma gwamnan jiya kamin mu rabu ya ba da wani saƙo, musamman mutanenmu da sai an ga hadari ya zo lokacin ne za ga ana hitar da shara da bola ana zubarwa a magudanar ruwa. Tabbas wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga jama'anmu da masu unguwanni a kiyaye. In har ta kama, mu masu ɗauka mataki ne akan duk wanda ya irin wannan, a kawo mana shi. Muna da ZUREP, muna da Ministry of Environment, muna da masu duba gari na tsafta, ko ba haka bane, Perm Sec? Ƙananan hukumomi duka a kawo mana su, kuma ina tabbata muku za mu ɗauki mataki. A kamin in tashi tsaye, na tambayi shi Honorable Commissioner cewa a wai ina wakilan local government da aka gayyato? Honorable Commissioner, idan an gayyato 'yan local government ba su zo wurin nan ba, a matsayinmu na gwamnati a ba mu sunayen wanda duk aka gayyata, kuma za mu ɗauki mataki. Ba zai yi muna irin wannan zama mai muhimmanci ba a gayyace ka kuma a yi mana
Ba komi. Muna zuwa na tadda fadar da sarki ya fara ginawa a lokacin, bangonta da ya fara yi fencing ɗin, iskan nan ya tushe bangon tun daga ƙasa, tun daga foundation ya cire wannan abun, saboda ba wani makari. In iska ya taho ya bugi wannan dam ɗin, sai ya ƙara ƙarfi. Kuma in ya taho, ba wani abu da zai rage mashi ƙarfi, ba wani brakes da ake cewa. Kawai da ya taho duk ya share yawancin har garin Maradun, duk sun zama affected. Fadar sarki da wannan irin foundation da aka yi, wanda na gani da rodi da kankare, amma iskan na ya ɗago shi tun daga tushe ya watsar da shi. To tun nan nake ce mai martaba, ya aka ba abun nan? Har yayi lokacin ya ce zai sa wata gasa, kowane magidanci a samu itatuwa kowa ya shuka, kuma zai sa gasa duk in shekara ta zagayo aka ga wanda itatuwan suka yi kyau za a riƙa bashi. Tun 2011 kenan. Kuma to my surprise, da na dawo Sokoto 2021, kuma abu ya ƙara faruwa, muka je Maradun, na ga har yanzu dai ba wannan abu. So wani lokaci sakacinmu ne. Kuma tun sadda aka ginin dam ɗin na Bakolori Impresit, cikin contract agreement ɗinmu da su akwai na wannan forest ɗin, windbreak, za a gina dajin gwamnati tun daga wajen tsallaken dam ɗin har ya zuwa sama wajen garuruwa. Saboda me? Saboda in iska, duk iskan da ya taho ya bugi ruwa, ƙara ƙarfi yake. Kamar iskan da ke fitowa daga ƙasashen Turawa ne lokacin hunturu nan, in ya zo ya bugi Sahara Desert ɗin nan, duk wannan iskan da duk wannan ƙurar da yake ita yake kwasowa. Da babu Sahara, da ƙanƙara zai zubo mu a nan, tunda da irin wannan iskan ya taho. To gaskiya sai mun lura, ya kamata Najeriya mu samu canjin attitude. Laihin na kowa ne, dukkan mu muna da laifi, daga ƙasa har sama, da babba da yaro, duk sai mun canja attitude ɗin. Matsala in ta shahe ka, ni sai in ce babana ni bata zo gare ni ba, amma idan ban taimaka maka ba aka yi so wani matsalar, to hannu sai ta cinye. Wannan banditry ɗin da ake ta gani, shi ma disaster ne, bala'i ne, duk yana ƙarƙashin purview ɗin NEMA. Ai da wurare ake ganin shi kawai haka, Na tuna Ɗan Sadau ɗin nan, lokacin da muka zo da wasu ɗan gulbi ne da waye, daidai nan wannan kasuwar kayan aje yawa, a nan ran Juma'a kasuwa na ci, ran a nan muka je aka kare wajen mutum 19, 2011 ɗin nan da nake gaya maka. Aka zo aka ba da shawarwari kala-kala. Wakala yana deputy gwamna a gidan shi na wajen wata makabarta, nan muka je aka zauna aka yi meeting. Sannan muka je cabinet office, duk aka ba da shawarwarin da ya kamata mutanen nan a je a same su a zauna a kan me yasa suke wannan abubuwan. Aka gane wasu yawancin su ma dai daga Katsina suke, sun zo kiwo, shanu sun kare, sun koma sata da sauransu. Duk a zauna da su. Kowane arɗo, in dai an ba sarki darajar shi, duk arɗon da sarki ya kira dole ya zo. Kai, ya za ku ba yaran ku suna irin wannan abubuwan? Ku shikenan ba shugabanci. Haka zai koma. In aka ba sarki girman shi, zai koma duk ya zanna da iyayensu, kuma dole ka ga canji. So definitely Najeriya sai mun canza, in dai mun fara canza kanmu, sannan in muna so mu ga ci gaba. Allah ya kawo mana wannan canji na alheri.